To, tambayoyin yau.
Allah saka da masha Allah. Wannan yar uwa ta aiko tambaya, tana cewa ɗaukan ciki yana mata wahala ƙwarai, haka kuma wurin haihuwa ma tana shan wahala. Ta haifi yara guda tara kuma duk ta wahala a kai, saboda take amfani da family planning. To yanzu kuma kamar ya bayyana tana ciki, take ga wahalar nan yasa take so ta zub da cikin nan. To ko haka yaya yake?
Eh to, wannan matar wai yadda ta faɗa, wato tana wahala kenan wajen ciki.
Wurin ɗaukan ciki.
Ciki kuma wurin haifuwa duka tana shan wahala. To kuma ta haifi yara da tara. To ta kasance da tana amfani da wannan family planning ɗin, maƙwaya kenan, ƙwayan hana haifuwa ko hana ciki. Amma yanzu kuma gashi da alama ta ji ko tana da ciki, to tana so ta saukar da shi tunda bai daɗe ba ko? To gaskiya dai baya halatta ta zubar da ciki. Mu a Malikiya muna da ka'ida. Inda aka ce matar tana iya zubarwa wuri ɗaya ne tak. Ta yi ciki na haram, kuma za a tsaida haddi a kanta. Yaron kuma bai kai kwana 40 ba, cikin bai kai kwana 40 ba. To tana iya zubar da wannan. Wannan ma ra'ayi ne na wasu daga cikin Malikiya, ba dukansu ba. In abun bai kai kwana 40 ba, tana iya zubar da shi akan wannan ra'ayi don ta kuɓutar da kanta daga fadiha. Amma yaron yana da uba na aure. To menene na tsoro? Ta yi ƙoƙari ta yi magani dai, ta jure ta haife shi. Allah ya ba ta lada, kuma shi ma Allah ya rayar da shi yadda Allah ya so ya yarda da shi. Ko an gane abin da nake nufi? To ma
Na biyu ma yana magana akan ɗaukan ciki ne. Shi miji ne aiko cewa matarsa ta yi ciki kuma tana wahala, ga kuma farkon azumi, ko za ta iya zub da cikin nan domin ta samu ta yi azumi?
To shi
Wannan mijin ne aiko.
Na ji shi ne, na ji wannan magana. Shi ta yi ciki a watanta na farko ko? To ai wato yadda muka faɗa da inda saboda lafiyarta ne, bai halatta ta zubar da ciki ba. A taƙaice dai kar a buɗe wannan ƙofa. In mun buɗe wannan ƙofa, lamura suna za su lalace da yawa. Ai in tana da ciki, azumi zai dame ta, tana iya ta bar azumi, ta ci ta sha, lokacin ta samu kanta ta biya. Wannan shine abin da shari'a ta faɗa. To na uku.